Wani abu ne suka shirya kama na makirci, saboda sun sani cewa babu abin da wato yake ci wa jami'an tsaro tuwo a ƙwarya irin wato abin da zai kawo hayaniya cikin al'umma.
To.
To wannan makirci da su maƙiyana suka shirya mun shine na faɗi magana wacce bata taka kara ta karya ba, ta ilimi ce, ta ƙala Allahu ne ƙala Rasuluhu ne, wacce za a zo a bata amsa da ilimi. To amma sai suka ɗauki wannan magana suka yi ƙoƙarin su yi hayaniya domin jami'an tsaro su ɗauka ko ni ne na haddasa hayaniya. Ɗauko shi a dawo da shi masallaci, wannan na farko dai an cuci mamacin. Abu na biyu kuma an saɓa wa shari'a. Abin da yake haifarwa shine mai da wannan mamaci wato kishiya ga Allah wajen neman biyan buƙatu. Matashi a social media yana da data ya shiga ya ce wani arne ba ne, wannan ya ci karo da karantarwar mu, ya ci karo da wato aƙidar mu da fahimtar mu da tafiyar mu ta Ahlus sunna. Ba wanda muke cewa yana wuta.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu daga ko'ina, ina muku fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Malam Shazali, kama yanda kai bayani ko ka faɗa a cikin wannan tambaya taka, cewa abin da na gabatar karatu ne, karatu ne abin da na gabatar, wanda ni ma ya kamata a ce an fuskance ni ne da karatu. Kuma wannan alhaki yana wuyan su shehunan ɗariƙar Tijjaniya waɗanda su ne za su iya wato ba da amsa ta ilimi akan abin da na faɗa. Duniya ta yi shaida, karatuna ya shiga ko'ina, kowa ya kalla, kowa ya saurara. Mutane sun gani cewa na buɗe littafi ne ina karanta maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina karanta sharhin malamai da suka yi wa waɗannan hadisai, sannan kuma na fito da sakamakon abin da na faɗa wa duniya. To kaga wannan alhaki yana wuyan kan shehunan ɗariƙar Tijjaniya su fito su ba da amsa ta ilimi akan abin da na faɗa, kada su bar waɗanda ba za su iya ba da amsa ta ilimi ɗin ba su ɗauki nasu matakin. Rashin samun amsa ta ilimi shi zai sa mabiya su yi wa kansu nasu matakin. Shi yasa nake cewa wannan alhaki gaba ɗaya yana kan su malaman ɗariƙa ko shehunan ɗariƙa. Duk abin da ya faru na hayaniya da aka samu da rubuce-rubuce ya ce ɗaukan hankali, abubuwan da suke ta faruwa social media, wasu suna faɗin zage-zage, wasu suna rubuce-rubuce, wasu suna cewa 'yan sanda su kama shi, wasu suna cewa DSS a kama mana shi. To duk abin da ya jawo wannan shine waccan amsa da shehunan ɗariƙa suka jinkirtar da ita. Da sun fito kai tsaye sun ba da amsa ta ilimi a kan gaba, to da ba a ɗau lokacin da mabiyansu za su sama wa kansu hanya da kansu ba.
Amma Malam Baffa Hotoro, mutumin da yake cikin wannan yanayi ina yake da kuma batun mai da raddi akan irin waɗannan kalamai naka? Ba za a ce ka bari a ji da wannan babban rashi da suke ciki ba?
Malam Shazali, ai na yi jawabi duka. Na yi jawabi duka, kuma su malamai gaskiya su ne za su fi kowa fahimtar jawabaina. Saboda galibi in ka ce za ka dinga awo a abubuwa na ilimi, ana auna su da abubuwa na hankali, kuma hankalin da Ba ɗora shi akan ilimi ba, to babu shakka wani ya gaggawa sai ka ga yana kuskurantar da abin da da yana da ilimi ba zai kuskurantar da shi ba. Musamman yanda mutane suke cewa yanzu ana ko binne shi ba a yi ba, kuna maganar cewa ga matsayarku a kansa, ai ya kamata a ce ku bari ko bayan jana'iza ne ko bayan kaza ko bayan kaza ko bayan kaza. To babu shakka in wannan magana ce ta mutane haka zalla, za a iya kuskurantar da mu ta wannan fuska. In dai da wannan awan ne mutane za su iya cewa bai kamata ba, abin da kuka yi bai dace ba. Amma mu kuskurantarwar da muka fi so a yi mana shine kuskurantarwa ta ilimi, kuskurantarwa ta karatu wacce za a buɗe littafi a nuna inda kuskuren yake. Amma don kuskurantarwa ta baki da awo na hankali da kuma al'adar mu ta Malam Bahaushe, yanda ake wato nuna tausayi da jin ƙai da kuma ɗaga ƙafa da sassauci ga wanda yake hali na wato rashi, an masa rashi ko an masa mutuwa. To kaga za a auna mu da wannan ma'aunin, to babu shakka za a kuskurantar da mu kai tsaye, kuma za a kuskurantar da jawabai na kai tsaye. To amma ni irin eh,
Kuma an kuskurar in an kuskurantar da jawabanka, ka yadda ka yi kuskure?
A wannan kuskurantarwar ba ta damuna saboda ba ta karatu ba ce. Ni wacce na fi so, ni ina so a kuskurantar da ni, ina so a kuskurantar da jawabai na, amma ina so a ilmance.
To.
Amma wannan ta fatar baka, akara makallahu Malam Shazali, yanzu dan ka buɗe baki kawai ka ce abin da Malam Baffa Hotoro rai yanzu bai dace ba, gaskiya mutanen nan suna cikin zafin rashi, kuma ya zo yana wasu bayanai da ba su kamata ba. Kaga wannan kuskurantarwa ce kake ta fatar baka.
To misali kam
In na tambaye ka, Malam Shazali, ina dalili kan wannan, ba za ka iya karantowa ba misali. To kaga irin wannan kuskurantarwar ni ba ta damuna. Wacce na fi so shine wacce za a buɗe littafi a nuna ina ne, wato kuskurantarwa ta shari'a.
Na'am. To gashi kai da bakinka ka ce kuskurantarwa ta al'ada, ta fatan baki, ta hankali za a iya kuskurantar da kai amma ba ta ilimi ba. To ka gamsu wanda suka kuskurantar da kai ta nan ka karɓa ka yi kuskure na fatan bakin da kuma al'ada da kuma ma'auni na hankalin kamar yadda ka faɗa mana?
Malam Shazali, ai mu al'ummar musulmi abin da yake mana alƙalanci shine abin da Allah ya faɗa, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Allah ta'ala ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul mu'minun. Allah ta'ala ya ce su mu'minai su ne waɗanda idan aka kira su zuwa ga hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ajiye ra'ayoyinsu a gefe, suke ajiye al'adunsu a gefe, suke ajiye tunaninsu da sakamakon tunanin nasu a gefe. In dai akwai maganar Allah, akwai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk za mu iya ajiye waɗannan a gefe. To shi yasa ni ɗin nake ta neman maganar da ba a iya tsallake ta, ita ce maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ya ba da nasa ra'ayin, to za a iya tsallake wannan ra'ayin nasa, za a iya cewa ba daidai ba ne, ko da kuwa a hankalce a gwargwadon nasa hankalin ya auna yana ganin wannan shine daidai. To sai ka ga in aka duba shari'a aka koma ga Allah da manzansa, magana tasa bata zama hujja ba.
A sabon bidiyonka da kai ka bayyana ko wasu da kai da kuma wanda suke da ra'ayi kamar irin naka sun nuna cewa akwai malamanku da suka rasu wanda su ma kuna zargin wasu daga cikin mabiya daga Tijjaniya sun yi makamantan waɗannan kalamai. A sai gashi kun yi, ba za a ce kenan kun mai da abin ya zama ramuwar gayya ba a cikin addini, wanda ku ne malamai, ku ya kamata ku riƙa kore wa mutane abin da ya shafi ramuwa don kada abin ya zo ya haifar da ɗa maras idanu?
Eh, Malam Shazali, wannan jawabai nawa da na yi da na farko da na biyu, gaskiya duka babu ramuwa a cikinsu. Babu ramuwa a cikinsu. Abin da zai tabbatar cewa babu ramuwa shine ka saurari waɗancan su me suke faɗa. Kuma a ƙa'ida ta shari'a, wanda ya yi maka ba daidai ba, ba za ka rama masa da abin da ba daidai ba. Wanda ya yi maka sata, A shari'a ba a ce to kai ma sai ka bi dare kai ma ka je kai masa sata karama ba, babu kyau. Wanda ya ha'ince ka ba a ce a shari'a kai ma ka ha'ince shi ba, ba a mai da mummuna da mummuna. Wato wani ya aiki mara kyau haramun ya cutar da kai, kai ma ka bi ta wannan hanya ta haramun karama, ba daidai ba ne. Su ai abubuwan da suka faɗa akan malaman da aka sani da karantarwar sunna a nan arewacin Najeriya, abubuwan da suka faɗa abubuwa ne waɗanda mu ba za mu iya faɗa akan malamansu ba. Mu ba za mu iya, wani ba zai iya mutuwa ko wane ne a ɗariƙa ko a shi'a ko a ina ne, ba zai mutu mu ce wannan yana wutar jahannama ba, ba za mu iya faɗin wannan ba.
To amma sun ce kuna kafirta, sun ce kun kafirta, sun zargi ku da kafirta malamansu da suka rasu.
Saboda To shi ma wannan cikin jawaban nawa, jawabai na sun ƙaryata haka, in dai ni suke magana, to ni har kusan ina jan kunne ma ga matasa da nake gani social media suna rubuta kafirtawa ɗin, ina gaya musu cewa kafirta mu'ayyani sai dai su ɗauko ta a matsayin fatawa daga malami, amma ba dai su ba. Ba dai matashi a social media yana da data ya shiga ya ce wani arne ba ne, wannan ya ci karo da karantarwar mu, ya ci karo da wato aƙidar mu da fahimtar mu da tafiyar mu ta Ahlus sunna. Ba wanda muke cewa yana wuta sai wanda Allah ya faɗa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To da haka amsa ta kenan kan wannan tambaya taka Malam Shazali, shine jawabai na ba na ramuwa ba ne, dan da ramuwa ce ni ma da sai in ɗauko irin waɗancan lafuza. Ni ma sai in ɗauko irin waɗancan lafuza in ce yanda kuka ce namu yana wuta, naku shi ma yana wuta. Yanda kuka ce wa namu mushe, naku ma mushe, yanda kuka ce kaza kaza. To amma mu maganar da muka yi wato tamu ba irin tasu bace. Mu maganar da muka sai muka nuna ta a littafi. Sai muka nuna ta a littafi, sai muke neman wanda zai iya ɗaukan littafi ya nuna kuskuren abin da muka faɗi.
Kana ganin kamar babu wani wanda yake da ilimin da zai zo ya ɗau littafi ya mai muku ko kuma a
Mala ya akaramakallah, ya zan ce babu wanda yake da ilimi? Ni da nake nema na ce a zo, ayin aka bani ilimin da ya wuce nawa ko aka sanar da ni abin da ban sani ba, ai a shirye nake in karɓa dai ta fuskar ilimi ne. Amma dai ta fuskar kawai wane ne ya ce wane ya ce wane ya ce bai dace ba, ko wane ya ce wannan abu da kai bai kamata ba. To ni kuma gashi littafi na shiga na karanta. To kaga wanda zai iya ce mun bai kamata ba shine wanda yake iya shiga littafi iri na.
Kamar Da wani littafi ka dogara da shi ka yi waɗannan kalamai, malam?
Malam Shazali, littafi shine maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, waɗanda masu ilimi sun santa, sun san kuma tabbatuwarta, sun san kuma wato ingancinta da gurbinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Anas ibn Malik yana cikin Sahihul Bukhari da Sunan na Nasa'i da wasu littattafan hadisi da isnadi ingantacce har zuwa Anas ibn Malik yake cewa murra ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bi janaza. Anas ibn Malik yake cewa an wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gawa, fa usniya alaiha khaira. Nan take sai mutane ana tambaya wane ne aka faɗi sunan mamacin, sai mutane suka kama yabansa da alkhairi. Sai mutane suka kama faɗin alkhairi akan wannan gawa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat wajabat wajabat. Sai ga gawa ta biyu ita ma an zo wucewa da ita gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ita kuma fa usniya alaiha sharran. Ita kuma sai mutane suka kama faɗin wato munanan shaidu akan wannan gawa. Kar ka manta Malam Shazalli, ana cewa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa usniya alaiha sharran. A gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gagawa nan an wuce da ita, ba a kai ta makabarta ba bare a binne ta. Bare a gama alhini, bare a gama zaman makoki. An zo wucewa da ita gaban manzon Allah fa usniya alaiha sharran sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗin waye, sai mutane sai sahabbai suka fara suka, suna faɗin muguwar shaida akan gawa. A wasu lafazin hadisin suna cewa bi'sar rajul, Suna cewa Allah wadaransa, Allah wadaran wannan mutum, wato gawa ta biyu kenan. To ita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat, wajabat, wajabat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da kuka faɗa ya tabbata, ya tabbata. Ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Allah kan aiko mala'iku bayan kowace mutuwa. Allah kan aiko mala'iku su saurari wacce irin shaida mutane za su faɗa. Abin da aka faɗa na alkhairi ko na sharri, mala'iku su karɓa, kuma Allah ya karɓa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Malam Shazali, kamata yunkura.
Sauka sauka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce musu wajabat. To wannan hadisin sai Imamun Nawawi, kaga ba fahimta ta ba, Imamun Nawawi ma yan Tijaniya suna cewa nasu ne. Dan suka zo babun kore sufofin Allah suna cewa ga Imamun Nawawi hujja ne wajen su. To Imamun Nawawi da kuke cewa naku ne, da ya zo sharhu Muslim ƙarƙashin wannan hadisi sai ya ce wannan hadisi ya nuna cewa wato da aka ce la tasubbul amwata, kada ku zagi wanda ya mutu, sai Imamun Nawawi ya ce wannan hadisin ya nuna cewa wato waccan magana an rage mata faɗi, la tasubbul amwata ɗin nan an rage faɗinta, banda ɗan bid'a wanda ya shahara da bid'a, banda wanda ya bayyana fasikanci, banda munafiki, banda wanda ba musulmi ba. To shi yasa sai na nuna wajen. To abin da nake jira shine wani ya iya ɗauko littafin ya ƙarar da ni ilimin da ba ni da shi akan wannan.
AMC Hausa, hasken al'umma.